Reading Secret 9C. Wannan shine sirrin karanta Turanci kashi na 9C. Kuma har yanzu muna nan akan vowel A, wasalin A spelled, yadda yake zuwa da spelling kala-kala a rubutu. A rubutu ga yadda spelling ɗin yake, amma a karantawa zaka karanta shi ne a matsayin A. Misali na wannan wanda zamu a wannan darasin zamuyi dubi ne akan inda gashi nan inda A take zuwa a rubuce, O ce da U da S, yawanci takan zo S na zuwa a gaban su, amma wurin a spelling kenan, amma in an tashi karanta ta za a karanta ta ne da wannan A ɗin, wannan wasalin A ɗin, sautin na wannan wasalin A ɗin ne a wurin a ɓoye. Misali, ga wasu misalan kalmomin nan mun samo, kuma duk kalmomin da suka yi wannan ƙirar, ƙarshen su yayi irin wannan ƙira, a haka za a karanta su. Kawai mun bada misali ne da ƙwaya huɗu, guda huɗu, ga su nan. Kamar kalmar famous, kar a ce famous, famous, dangerous, famous, dangerous, generous, anxious, famous, generous, famous, dangerous, generous, anxious. Sai kuma inda take zuwa a spelling tana zuwa da I, musamman inda ƙarshen kalmar yake zuwa da ble ble. I ce, amma A ɗin ce dai a wurin karantawa. Kamar kalmar possible, possible, responsible, sensible, possible, responsible, sensible. Wataƙila wannan abun yana cikin abubuwan da yake sa ƙwararre a Turanci ko kuma Bature yayi Turanci ka ji baka iya ganewa ba, saboda me? Kai abunda kake tsammani daban, abunda yake faɗa daban. Po pa pa sable, responsible, sensible. Sai kuma inda wato ainihin wannan a ɗin take zuwa a matsayin short a, da kuma ma'ana zamuyi comparing, ma'ana muyi mu nuna guda biyu inda take zuwa a matsayin short a da long a. Misali a kalmar upward, nan upward ne, amma nan inda aka ja mata layi word ne. Nan upward, nan kuma word, za a ji ja ɗin a yadda na karanta. Sai kuma nan breakfast ne, nan kuma fast, nan fast ne. Wasu na cewa first, a'a, first ne. First December, 1st October, yawwa. Breakfast, breakfast, nan kuma fast. Nan woolen, woolen, nan kuma learn, woolen, nan woolen, woolen, nan kuma learn, an ji ja ɗin. Nan paper, nan kuma person, paper, person. To abinda nake so shine copy, read and get their meanings. Ka kwafa ko ki kwafa ki karanta, ma'ana ki karanta yadda zan ji in kin ɗau hoton karatun, and get the meanings, ki samo ma'anonin abinda kike faɗa, ki turo min dan in gani. In baki san ma'anonin ba, insha Allah zan gaya miki.